Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan farfajiya mai albarka ta shirin Saurara Ka Ƙaru, wanda Malam Mubarak ke amsa tambayoyin da ku masu kallon mu kuke aiko mana, kama daga abin da ya shafi auratayya zuwa fassarar mafarkai zuwa abin da ya shafi fassarar tafin hannu, har ma da bincike akan ƙasashe ko garuruwan da ya kamata ku je domin neman arziki. Malam, muna maka barka da shigowa wannan zaure mai albarka.
Barka da zuwa.
Akwai tambayoyin da muka same su daga al'umma da suke kallon mana, muna dai ƙara sanar da ku masu kallon mu za ku iya turo mana tambayoyinku a kan shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, kamar X, kamar Instagram, kamar TikTok da ma WhatsApp duka, ko kuma waɗannan lambobin waya da kuke gani a kan wayoyinku na hannu. Za ku iya tuntuɓar malam ta hanyar kiran waya ko kuma ta saƙon karta kwana ko kuma ta shafinmu na WhatsApp duka domin yin tambayoyinku, kuma da yardar Allah za a samu biyan buƙata, ko masu neman shawarwari akan auratayya ko kuma bincike da nazari ma akan auren da sauransu. Malam, kamar kowane lokaci a yau ma muna da tambayoyi da ake turo mana a comment section ɗinmu, wanda muka yi jibirin kasancewa da tambayar Malama Bilkisu. Malama Bilkisu daga jihar Katsina, garin Daura, take tambaya akan auren namiji mai suna Ismail da mace mai suna Bilkisu. Tana neman ƙarin haske ne akan waɗannan aurarraki, wato na ita mai suna Bilkisu da kuma namiji mai suna Ismail. Na'am.
To, alhamdulillah. Auren Bilkisu da Ismail aure ne wanda yake mai albarka. Eh, lalle yana daga cikin aure mai albarka, sai dai kawai ta yanda akasin yake. Aure a taƙaice dai auren bakwai. Eh, dai musamman Malam Ismail ɗin ya kasance malami ne ko ɗan kasuwa. Eh, aure ne mai kyau, amma kuma a auren bakwai ɗin nahisi ne. Amma kuma digiri ɗinsa a ɓangaren cikan alƙawarka da kuma samun manyan kuɗi yana da kyau. To ɗayan biyu ne dai. Sai dai ya dage da addu'a, ko dai rashin nahisancin bakwai ɗin da take ba sa'idiya ba ya sa a dinga fuskantar babu a cikin auren, ko kuma shi sa'idancin digiri ɗin ya kau da wannan nahisancin cikin addu'a a samu manyan kuɗi a auren. Ka ga abin da addu'a yake buƙata. Amma da Allah ya sa bakwai ɗin sa'idiya ce, to da babu abin da za a nema a rasa. Eh, lallai aure ne wanda yake, amma dai gaskiya idan ba a yi auren ba sai an yi da gaske zai yi. Idan kuma an riga an yi, to gaskiya in ba a kai hankali nesa ba za a rabu. Domin za a dinga samun jayayya da sauransu. Wannan shi ne. Amma kuma in Allah ya sa a tsaya da addu'a, aure ne wanda za a samu zuriya masu albarka, wanda kuma za su ɗaukaka, yara masu shuhura. Eh, insha Allah. Kuma za a tara kaddarori. In dai Allah ya sa abubuwan da muka faɗa an samu daidaito ta wancan ɓangaren, to aure ne na kaddarori. In malami ne a samu tarin mabiya da dai sauransu. Insha Allah.
Na'am. To alhamdulillahi, da fatan Malama Bilkisu ta ji sakamakon aurenta da mai suna Ismail, wanda malam ya ce wannan aure aure ne na gidan bakwai amma na hisi. Kada ki ji an ce aurenki na hisi ne ki samu wani shakku ko tangarɗa a kai. Kamar yadda malam yake gaya mana a kullum, shi aure ba a taɓa rasa shi da albarka. Wani kan zo da albarkar haihuwa, wani kan zo da albarkar tara dukiya, wani albarkarsa na zaman lafiya ne, wani albarkarsa kuma na ɗaukaka ne. Da fatan dukkan masu tambaya akan aurarrakin nan za su dinga gane fa'idar wannan abu da malam yake musu bayani a kai. Kuma kada ki dogara da iya amsar da kika samu a nan kaɗai. Idan kin ji kina da wani shakku ko kana da wani shakku ko ƙaiƙayi a cikin zuciya, za ku iya tattaunawa da malam kai tsaye ta waya ko ta WhatsApp ko kuma ku zo har inda yake.
Inda a wannan gaɓar muke sanar da masu kallon mu insha Allahu sabon ofishinmu da muke ƙoƙarin samarwa gab yake da ya fara aiki daga nan zuwa kowane lokaci. Idan komai ya kammala, za mu faɗa muku adireshin inda za ku dinga zuwa domin ganin malam a ranakun da malam ya tsara ganin waɗanda zai baiwa taimako. Malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga Malam Yusuf daga Jalingo a jihar Taraba. Malam, mutanen Taraba suna ƙoƙari wajen turo mana tambayoyi kuma suna bibiyar shafinmu yadda ya kamata. Da fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Yusuf daga jihar Taraba yana neman ƙarin haske akan auren mace mai suna Rabi'atu ne. Na'am.
To, auren Yusuf da Rabi'atu, cakwakiya kenan. Wato auren gidan tara ne nahisi kuma.
Subhanallah.
Eh, saboda auren taran kala-kala ne. Akwai wanda za ka ga ana samun manyan kuɗi a ciki. Yawwa, akwai wanda za ka ga ana samun manyan kuɗi.
Na'am.
Eh, idan Allah ya sa sa'idi ne, musamman ya haɗu da sa'idin tara kuma da digiri mai kyau. Sai ka ga auren tara kuma ana samun manyan kuɗi, ka rasa dalili.
Na'am.
To, amma akwai auren taran da kuma an shiga tara ne.
Subhanallah.
Eh, to ka ga shi wannan auren taran gaskiya nahisin tara ne.
To fa.
Dama sa'idin ne ma a ce in mutum na yawan tafiye-tafiye, in ya kai sa'a abubuwa na buɗewa.
Gaskiya ne.
Eh, ko in yana barin matan ta dinga yawan yawo. Kawai duk inda ta tambaya unguwa bata. Kaga kuma ai akwai damuwa.
Gaskiya.
To wannan nahisi ne, amma digiri ɗinsa na da kyau. In ya kai sa'a wasu al'amurkan sai su dinga tabbatuwa. Eh, saboda digiri ɗin, albarkacin wannan digiri na da kyau. In an yi sa'a fa da addu'a, in an yi sa'a ƙila sai ka ga an ɗan samu kuɗi ta wani gefe.
To.
Eh, wani ma sai a samu kuɗi. Amma dai auren jimillansa ya samu nahisanci ta ɓangaren musharaka da kuma ɓangaren ƙarfin musharakan, ka ga nahisanci duk babu gaskiya.
Gaskiya.
Yawwa. Sannan awon jalabinsa ka ga shi ma ba mai kyau ba ne.
Gaskiya.
Yawwa. To ka ga wannan dai, to za mu iya cewa idan yin auren za a yi da da sarari da an haƙura ya samu wata.
To.
In juya kuɗi yake sai ya samu ko da Khadija ce. Inda sarari da ya Ya sawwaƙa ma kansa, ita ma ta sawwaƙa ma kanta.
Gaskiya.
Idan kuma an riga an yi auren, to ya nemi Khadija ya ƙara.
Na'am. To.
Eh, musamman in yana juya kuɗi. Eh, insha Allahu.
Na'am. Alhamdulillah, da fatan Malam Yusuf kai ma ka samu ainihin amsar tambayoyinka kamar yadda ka aiko mana suna neman zaɓin Allah akan auren mace mai suna Rabi'atu. Malam ya baka shawarar cewa wannan aure fa auren gidan tara ne, kuma auren gidan tara ma nahisi, wanda kuma malam ya sha gaya mana yanda shi wannan nahisanci yake a komai ma, kama daga auratayya zuwa al'amura da sauransu. Da wannan, kamar yadda muka yi muku albishir cewa za mu kawo muku wasu ƙasashe waɗanda suke da burjai su ma da kuma fa'idojin zuwa ga ma'abota wannan burjan, wato su samu maɗalubansu. Abin da ake nufi shi ne idan kana da misali burjin turabi, akwai ƙasashen da ya zamana turabi ne wanda za ka iya zuwa domin samu ka miƙe ƙafa domin neman arziki a irin wannan ƙasa, ko kuma Hawa'i ko kuma sauran burjai da muke da su. A irin wannan ƙasashe ne muka samu tambaya, wani har ya turo mana tambaya. Wanda ya turo tambayan nan kuwa ma daga ƙasar Nijar yake, ya ce sunansa Malam Malam, kuma yana shigowa Najeriya domin kasuwanci. Yake tambaya Allah ya ƙara wa malam lafiya, yana bibiyar wannan feji namu kuma yana samun dukkanin haske a cikin al'amuran da yake gudanarwa na kasuwanci. Da Allah akwai irin ƙasashen da suka dace da masu burjai na ma'i, irin waɗannan ƙasashe yake so a ɗan ƙara mai haske a kai, kuma a gaya masa da sauran masu kallon mu fa'idar sanin ainihin burji na kowace ƙasa da kuma amfanin da za su yi wa masu irin wannan burji. Na'am, wannan malam ne ya yi wannan tambaya.
To, alhamdulillah. Tun da haka ne za mu iya farawa daga ƙasarmu Najeriya.
Na'am.
Ka ga kaman shi ma'i ɗin da aka tambaya, ka ga kaman Kano.
Na'am.
Katsina, musamman ma Kano.
Na'am.
To gaskiya ma'i in dai zai tsaya ya nema a Kano zai samu kuɗi.
Masha Allah.
Sannan wanda yake so ya fita ƙasashen waje, to zai iya tafiya ƙasan Egypt.
Wato ita ake cewa Cairo.
Yawwa.
Ko Alƙahira ko Masar.
Yawwa, to zai samu kuɗi sosai. To in dai an nema kam za a samu. Ko kuma ya tafi ƙasan Dubai. Ko ya je ya zauna ko ya neman kuɗi, ko ya haɗa alaƙa da ƙasan dukka. Sannan kuma ko ya alaƙa ko ya je ya zauna neman kuɗi a ƙasan China. Insha Allahu ita ƙasan China a ƙarabu ce ma. Lallai kam.
Na'am.
Insha Allah.
To da fatan shi malam ya samu amsar wannan tambaya. Masu kallon mu, kuna da damar turo mana saƙonku na tambayoyi a kan shafukanmu na sada zumunta kamar yadda kuke gani. Kazalika za ku iya kallon mu kai tsaye a sanda muke gabatar da wannan shirye-shirye a kan shafinmu na YouTube, wato Mubarak M Sani TRK, ko kuma sauran shafukanmu kamar irin su TikTok da X da kuma ainihin Facebook har ma da Instagram duka. Za ku iya aiko da tambayoyinku a kan shafinmu na WhatsApp ko kuma waɗannan lambobin waya da kuke gani. Ko kuma ku ziyarci Malam a Ɗandanshe Gobirawa, gidan Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya, ko kuma ku zanta da malam a kan wayoyinku na hannu kai tsaye a kan waɗannan lambobin waya da kuke gani. Muna ƙara sanar da ku cewa nan ba da jimawa ba sabon ofishinmu zai soma aiki, da zarar kuma ya soma aiki, in Allah ya yarda, kai tsaye za ku iya zuwa nan ofis namu domin ganawa da malam a ranaku da lokutan da za ku iya samun sa. Za ku iya kawo bincikenku ko kuma buƙatar neman taimako daga fanni na addu'o'i da kuma masu matsala irin ta iskokai, har ma da waɗanda suke fama da larurori kamar ciwon sikila, ciwon sanyi, ciwon zafi, ciwon dukka ga su nan dai ciwuwuka waɗanda ake iya gani da wanda ba a iya gani, da masu wahalar sha'ani, da waɗanda ake jimawa da ba a warke ba, da ma wanda ake cewa ba su da magani. Babu wata cuta face Allah ya saukar da maganinta. Kamar yadda Imamu Gazali yake cewa likulli da'in dawa wa likulli maradin shifa wa likulli illatin ilaj. Kazalika yake cewa kuma wa kullu ushbatin fil ardi nafiqatin fiha sirrun min asrarillahi sabita, wato kowace ciyawa ko haki ko kuma wani ganye ko ɗan itaciya ka gani a doron ƙasa, Allah ya ajiye waraka na wani magani a cikinta. Mu ma da wannan hanyoyi muke bi, da addu'o'i da ayoyi da kuma hadisai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, muke fitar da dukkanin wani magani da muke ba ku domin samun waraka, da ma rubutu da ma tofi da ma addu'a da sauransu. Da fatan za ku fahimci wannan abu da muke yi ba tsafi ba ne, ba bokanci ba ne, ba kuma tsibbu ba ne ba, a'a, hadisi ne ya zo da hanyoyi na neman waraka kamar yadda ayoyin Ƙur'ani suka tabbatar da haka. Fatan al'umma za a faɗaka, kuma da wannan ne za mu bai wa malam lokaci domin ya yi sallama da ku masu kallon mu. Ba mu sani ba ko malam na da ɗan wani abu dai da zai ƙara.
To, alhamdulillah, abin da zan ƙara da shi shine maganan fom.
Na'am.
Jama'a dai suna ta ciccike fom.
Masha Allah.
Kuma alhamdulillah ana ta nema musu wanda ya dace. Wani za ka ga, wata za ka ga ta daɗe a gida, ba inda take zuwa. Ba ma wanda zai ganta ya ce yana son ta kuma tana son aure. To in mun cike fom mun ga wanda ya dace da ita da ɗaukaka da arziki da zaman lafiya, to sai mu, in ta cike fom ɗin nan shi ma ya cike, sai mu haɗa al'amuran kuma a ci gaba da addu'a.
Ma'ana shi ne dai dalilin aure da ake haɗin aure.
Na'am.
To maza ma na nema a musu wannan, mata ma na nema a musu wannan.
Na'am.
To duka dai masu buƙata, in Allah ya yarda, in ma budurwa ce, bazawara ce, babban mace ce, in ma saurayi ne, bazawari ne, babban mutum ne, duka ana yi insha Allah. Saboda wannan hanya ce da za a samu sauƙi wajen auratayya ɗin. Tunda wasu za ka ga ana ta neman mijin aure, ai ta neman taimako, babu mijin aure. To shi kuma wannan ko da yaushe maza na sa mai binciken aure, mata na sa. Wani sai ya zo maka da mata kala 20 ba a samu wani mafi alkhairi. To in ga su a list ka ga za ka ba shi zaɓi. To wata za ta zo maka da maza kala nawa, babu wanda yake na kirki. Wani ma babu tsayayye wanda yake da gaske. Kaga sai mu duba ga mai son aure sai a aure.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Wannan muke sallama da ku masu kallon mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Da ikon Allah. Mubarak Sani TRK namu masanin.